Allah ya bashi at-taqwa, yana cewa: "Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha, anta khairu man zakkaha, anta waliyuha wa maulaha." Allah, ka ba mu raina tsoron Allahnsa kuma ka tsarkake shi, kai ne majibincinsa, kai ne kuma wato mai taimakonsa. ‘Yan uwa musulmi, da ya sanya mu cikin musulmi, ‘yan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Allah ya bayyana mana cewa yana da sunnoni, yana da al'ada wadda a kanta yake, a kanta al'amuran halitta suke tafiya, ba ta canzawa, ba ka samun musaya a gare ta, ba ta zamantowa wani abu daban. Waɗannan sunnoni na Allah ita ce hikima wadda a kanta ne Allah Maɗaukakin Sarki ya yi halitta. Saninsu yana da muhimmanci a gare mu, domin wanda duk ya san su, ya yi riƙo da su, haƙiƙa zai samu cikawar alƙawarin Allah na cewar wanda ya yi kyakkyawan aiki, ko mace ko na babban abin da yake so ya samu, wannan hutun na zuci. To babu abin da zai tabbatar ma da mutum wannan kyakkyawar rayuwa cike da nutsuwa a cikin zuciyarsa da jin daɗi a baɗininsa irin sanin waɗannan, irin riƙo da wannan shiriya da Allah ya aiko cikamakin annabawa sallallahu alaihi wasallam da ita. Waɗannan sunnoni su ne Allah ya ba za ka taɓa samun wato musaya ba ga sunnar Allah, ba za ka taɓa samun canzawa ba ga sunnar Allah. Kuma a wani wajen Allah ya kira su kalmomin Allah, ya ce: "Wala mubaddila li kalimatillah." Babu mai canjawa, babu mai musanya kalmomin Allah. Daga cikin sunnonin Allah akwai wanda baka da iko a kansu, kamar yadda Allah ya sanya ma kowane al'amari ajali, baka da iko akan canza ajalin Allah. Idan ajalin Allah ya zo, babu wanda zai ƙetare shi, ba kuma abin da zai ƙetare shi. Akwai kuma ƙa'idodi wanda Allah ya sa, wanda ba za ka iya canza su ba, kamar tafiyar rana da wata. Waɗannan duk sunnonin Allah ne, da cancanzawar dare da rana, waɗannan duk sunnonin Allah ne. Amma akwai daga cikin sunnonin Allah, za ka yi haƙuri ko ka za ka yi ragwanci, ka rinƙa kai kukan Allah wajen halitta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisin Sayyidina Anas ibn Malik a cikin Sahih, ya ce girman lada yana tare da girman bala'i, kuma idan Allah ya so mutane sai ya musu jarabawa. Wanda duk ya yarda ya miƙa wuya ya sallama ga jarabawar da Allah ya yi masa, to wannan yardar Allah ta tabbata a gare shi. Wanda kuma ya ƙi, wanda kuma ya yi fushi, ya yi fushi da ƙaddarar Allah, yake yi ma Allah tawaye, dan me Allah zai masa wannan? To wannan yana da baƙin ciki, yana da fushin Allah tare da shi. Don haka ne, saboda sanin wannan cewa babu mai ƙetare jarabawa ba Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'amarin mumini abin ban mamaki. Wato ma'ana mumini shine kadai yake rabauta da sanin wannan sunna ta Allah wanda ba ta canzawa. Idan alheri ya same shi, canzawa shine nasara tana tare da haƙuri. Ba wanda zai samu nasara sai ya yi haƙuri. Wanda duk haƙurinsa ya tike, ya ce ya gaji, ya buga, ya buga, babu labari, babu mafita, to wannan ya san cewa ba zai taɓa samun nasara ba. Amma wanda ya zauna a cikin haƙuri, yana sauraron saukar nasara, yana sauraron amsawar ijaba daga Allah akan addu'ar da yake, yana kyautata zato ga Allah, to tabbas nasara tana tare da shi. Allah sunnarsa ta gabata cewa bai taɓa ba da nasara ba illa ga wanda yake mai haƙuri ta karye. Kada mu mugusta zato ga Allah, mu kyautata zato ga Allah cewa nasara na nan yayin da muka yi haƙuri, domin wannan haƙurin shi kansa ibada ne, sauraron amsawar addu'a daga Allah ibada ce. Sunna ta uku shine cewar wahala, wato dukkan wahala akwai sauƙi a cikinta, bal wahala ɗaya tana da sauƙi har guda biyu. In wannan sauƙin sadaka, kuma ba wanda aka cuce shi da wata cuta ya yi haƙuri face Allah ya ƙara masa izza, kuma babu wani wanda ya buɗe ƙofar roƙo face Allah ya buɗe masa ƙofar talauci. Abubuwa guda uku, don muhimmancinsu, Sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina rantsewa da Allah a kansu, kuma ya ce zan gaya muku magana ku kiyaye ta. Mu kiyaye waɗannan abubuwa. Dukiya bata taɓa tawaya ba dan saboda sadaka. Baka taɓa samun wani da aka ce saboda yawan sadaka yau ya tsiyace, saboda sadakar da yake yi ta yi yawa har dukiyarsa ta ƙare. Wannan mustahili ne, ya saba sunnar Allah. Sannan sunnar Allah ce cewa duk wanda ya Allah baya, duk wanda ya afuwa Allah zai ƙara masa izza. Kada ka taɓa tsammanin kan cewar wato rashin ɗaukan fansa da yin afuwa wannan wato rauni ne, ƙasƙanci ne a gare ka. A'a, idan ka yi don Allah, ka yi afuwa don Allah, ka yi haƙuri don Allah, to lallai ko Allah izza zai ƙara maka akan wannan afuwar. Maimakon abin da shaiɗan zai rinka gaya maka, arzikin Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai wadata ka, ka samu wadatar zuci. Wannan ita ce wadata wadda komai ƙarancin abin da kake da shi, Allah zai sa maka, wato zai sa maka ƙana'a, zai sa maka wadatar zuci, wanda waɗansu ko da Allah ya tattara abin da ke cikin ƙasa ya ba su, ka hidimta musu saboda ganin kanka kai ba komai bane, saboda fifita su, ka fifita su akan kanka, saboda ganin kan cewa waɗannan musulmi ne masu kafa goshinsu a ƙasa suna sujada, sun cancanci izza daga Allah. Baka sani ba ko su ne waɗanda idan suka yi ma Allah alwashi, in suka sha ma Allah alwashi, in suka yi rantsuwa ga Allah, Allah zai amsa addu'arsu. Ka girmama su don saboda wannan, ka kaskantar da kanka saboda Allah dan wato a gabansu, to tabbas Allah zai baka ɗaukaka. Wannan sunna ce ta Allah. Mu kiyaye waɗannan sunnoni na Allah wanda saninsu yana cikin Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu riko da koyarwarsa kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana, wa in tuti'uhu tahtadu. Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن زوجات النبي أمهات المؤمنين، وعن آله الطيبين الطاهرين، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وانصرنا على من بغى علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا. اللهم اجعلنا لك ذكارين، لك شكارين، لك أواهين، لك مطواعين، لك أواهين منيبين. اللهم تقبل توبتنا، واغسل حوبتنا، وسدد ألسنتنا، واستجب دعاءنا، واسلل سخيمة قلوبنا. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير المسألة وخير الفلاح وخير النجاح وخير الثواب وخير العمل وخير الحياة.